أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبا القاسم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، jama'a masu kallon mu a wannan kafa ta Gaskiya Television, muna muku barka da warhaka, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mu'azu Abdullahi Mu'az, shugaban makarantar Daru Ulumil Qur'an wacce take unguwar Markas a garin Agege a jihar Lagos a ƙasar Najeriya, wanda take waton West Africa, waton yammacin Africa. A wannan lokaci muke so mu ja hankalin mutane akan waton karatu da muka soma satin da ya wuce akan ka'idan ɗariƙun sufaye, ka'idodi na ɗariƙun sufaye, wanda a wancan lokacin mun gaya muku cewa ɗariƙan sufaye wanda yake a tsakanin jama'a, wasu sun ce suna inkarin wannan ɗariƙa, bid'a ce, wasu har ma sukan kai ga kafirta mai yinta. Wasu kuwa suna ciki amma sun wuce gona da iri saboda wasu abubuwa da suke yi wanda bai dace da wato shari'a ba. A bisa haka ne wannan kafa ta Gaskiya TV, wacce ake samunta daidai inda ake samun wato Saudi Sunna da Saudi Quran da kuma ainihin Peace TV, daidai wurin ake samun wannan wato wannan gidan television mai suna Gaskiya, wacce take son a fahimtar da mutane da waɗanda suka wuce gona da iri ɗin nan, da a dawo da su su zo daidai akan ma'anan ɗariƙun sufaye na asalinsa. Sa'annan kuma waɗanda suke inkari su kuma a tabbatar musu da cewa wannan wato ilimi, ilimi ne daga cikin iliman wato addinin Musulunci, kamar yadda muke da ilimin tajwidi a wurin karatun Kur'ani, muke da ilimin wato fikihu a wurin koya ma mutum yadda ake bautan Allah, muke da ilimin tauhidi ko aqida ko usuluddin a wurin mai son ya san hakikanin tauhidi da aqidan Musulunci. Sa'annan da ilimi daban-daban kamar ilimin koyon yadda ake tsarin Larabci wanda ake ce ma nahau, da ilimin balaga. To shi ma wannan wani ilimi ne mai zaman kanshi da ake kira wato ilimin sufanci, duk da yana da wato sunaye daban-daban wato a wurin malumma na addinin Musulunci, amma ya fi shahara da ilimin sufanci. Amma akan ce masa fikihu batini, ana ce masa ilimin tazkiyatun nafs, wato ilimin tsarkake zuciya, domin manufa na wannan ilimi shine a tsarkake zuciyar mutum, a koya ma mutum yanda zai bauta ma Ubangiji, ya bauta ma Ubangiji yanda Allah ke so, yanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi ya faɗi ma al'ummansa a ƙarƙashin ayanin da ke cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa. Wato su bauta ba a hori wato al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma ba a hori mutum ba face ya bauta ma Allah, amma in zai bauta ɗin nan ya bauta ma Allah mukhlisina, tsakanin shi da Allah. To yin wannan abu tsakani da Allah bai yiwa sai ka tsarkake zuciyarka, saboda Allah subhanahu wataala a cikin suratul Shams ya riga ya faɗi mana wato kad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta, wa kad khaba man dassaha, haka kuma wanda ya gurɓata zuciyarsa ya tozarta. Yasa wannan ilimin wato malumma sun ajiye ka'idodinsa ne ba domin komi ba, domin musulmi ya san yadda zai bauta ma Allah ba tare da ya gurɓata bautansa da riya ko da girman kai ko da sum'a ko da wato wasu abubuwa wanda zuciya idan ya ta sami, aka samu zuciya da waɗannan ɗabi'un, to yana gurɓata wato tafiyan shi a wurin bauta. Haka kuma Idan ya tsarkake zuciyar, to zai samu ɗabi'a mai kyau, zai samu ibada mai kyau, zai samu hali mai kyau. Yasa suka ce ma a cikin ilimin akwai ɓangaren da ake koya ma mutum wato azkarai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake koya mana yadda zamu rinka yin azkarai. Akwai kuma inda ake koya wa mutum ɗabi'a, saboda ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyawawan ɗabi'a, da wannan ɗabi'an ma Allah ya yabe shi, yake ce masa: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Lalle kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana kan ɗabi'a mai girma, sallallahu alaihi wasallam. Hakanan kuma wannan ilimin a cikinsa ake sani yadda mutum ke samun inaba, wato dangana ga Allah, yadda mutum yake sanin zuhudu, gudun duniya, yadda mutum ke sanin war'u, tsantseni, da sauran abubuwa, kamar yadda in mun shiga cikin karatun za ku rinka ji. Yasa sai muka zaɓi littafi ɗaya da ya ajiye ka'ida. Wannan littafi kuwa shine littafin nan na babban malamin nan da ake ce masa Abul Fadl Shahabuddin Abul Abbas. Yana da sunan kunya guda biyu, ana ce masa Abul Fadl, sannan kuma ake ce masa Abul Abbas. Sunan shi Ahmadu bin Ahmad bin Muhammad bin Isa Alfasi, wanda ya zauna a Fas, amma an fi sanin shi da wa bi Ahmadu Zarruq. Wato yana da littafi da ya wanda ake ce ma Qawaidu Tasawuf. Wannan Qawaidu Tasawuf littafi ne da ya nuna ma mutane ka'ida yanda in mutum yana cikin sufanci zai bi ka'idan bisa doron shari'a da kuma doron haƙiƙa da kuma doron ɗariƙa, wato yanda zai yi, wato yana bi daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma Qur'ani. Sa'an domin ya bari waɗanda ke inkarin wannan hanya su san, okay, ashe wannan hanya yana da asali daga Qur'ani da hadisi, kamar yadda ilimin tajwidi yake da asali, kamar yadda ilimin nahawu yake da asali, kamar yadda ilimin fikihu yake da asali. Sunan ne kawai, kamar yadda sauran ilimi duka ba lokacin Annabi ne aka sa musu suna ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana ilimai da yawa, amma a dunkule. Sahabbai suka karɓa, suka koya ma tabi'ai. Daga zamanin tabi'ai da atba'u tabi'un aka soma tantance ilimai. Abinda Annabi, inda Annabi ke yarensa na Larabci, sai aka fitar da ilimin nahau da ilimin balaga da sauransu. Yanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake tafiyar da, wato yanda yake karanta Qur'ani, sai suka sa ma wannan ilimin suna ilimin tajwidi. Yanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake fassara Qur'ani, sai suka sanya ma wannan ilimin suna ilimin tafsiri. Yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake bautan Allah, sai aka sanya masa suna ilimin fikihu. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kaɗaita Allah, sai aka sanya ma wannan suna ilimin tauhidi ko kuma ilimin aqida ko kuma ilimin usuluddin. Haka kuma yanda Annabi ke bautan Allah tsakanin shi da Allah ba tare da an samu wato shigan wato wani irin dauɗa ko girman kai ko kuma yin abu don riya. To wannan ilimi da zai koya maka ka bauta ma Allah irin haka, ka tsarkake zuciyarka kana bautan Allah ba tare da sa waɗansu dauɗa ko talabbusi a ciki ba, to wannan ilimin shi ake ce ma tasawufu. To da yake kowane ilimi na da ka'ida, ilimin nahau na Larabci yana da ka'ida, wanda ka'idansa yana son a kowane lokaci ya ga yanda Larabawa suke ajiye, wato lidabti awakhiril kalimatil arabiyya wa ma'arifati ahwaliha i'raban wa bina'an. Shi ilimin nahawu yana koya ma mutum ne yanda ƙarshen kowace kalma ake sa mata wasali domin ya bada fasara, da kuma yana koya ma mutum yanda zai san kalmomin Larabci akwai wanda ƙarshen sa wasalin na iya canzawa, akwai wanda ƙarshen sa ginanne ne bai canzawa. To ilimin nahawu yana koya ma mutane wannan. To yasa yana da ilimin nahawu ɗin yana da ka'idodi. Haka ilimin tajwidi yana da ka'idodi da zai koya maka yanda zaka san wato ina ne zaka yi idigami, ina ne zaka yi madda ƙarami da madda mai tsayi, ina ne zaka yi wato shigar da wani harafi a cikin wani harafi, to da sauransu. To wannan ilimi da ake ce mata yana da ka'idodi. To haka nan ilimin tsarkake yin bautan Allah tare da tsarkake zuciya, tare da yin bautan Allah tsakani da Allah, shi ma sai aka aje mai ka'idodi. Wannan ka'idodin shine ke ƙarƙashin ilimin tasawufu, wanda a kowane lokaci Gaskiya TV insha Allah za ta rinka kawo muku wannan a kowane lokaci ranar Alhamis, wato ƙarfe 4 agogon GMT da Ghana, ƙarfe 5 agogon Najeriya da Nijar. Kowane lokaci za ku rinka samun mu wato akan haka. Allah sa mu dace. Yasa shi malamin nan Ahmad Zarruq shine wanda ya yi wannan littafi da muke faɗi, wanda ake ce ma Kawa'idut Tasawuf, wanda an haife shi shekara ta 846, shekara ta 846 bayan hijiran manzon Allah. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan hijiransa da shekara 846 aka haifi wannan malami mai suna Ahmad Zarruq, wanda ya yi daidai da shekara ta 1442, wato miladiya kenan. Wato mun daidaita mu gano wato wannan lokaci da yake shekara 846 ɗin nan da aka haifi wannan malami da za mu karanta littafinsa, mun daidaita shi da wato tarihin Turawa, shine zai zama mu shekara ta 1442, wato miladiya kenan, wato bayan wato haihuwan Annabi Isa alaihi salam. To, ala kulli halin, za mu shiga littafin Kawa'id Tasawuf. Wannan ka'idodin suna nan: akwai ka'ida ta farko, akwai ka'ida ta biyu, akwai ka'ida ta uku, a har ka'ida ta 200 da ɗori. To, za mu soma da ka'ida ta farko, menene ake nufi da wa'annan ka'idodi? Sa'annan a ciki kuma za mu rinka wato muku sharhi kaɗan-kaɗan domin mu fahimci abin nan. Shi sa za mu ce shi malamin wato ya ce bismillahir rahmanir rahim. Da zai so mu buɗe littafin shi, ya buɗe da bismillahir rahmanir rahim. Sai ya ce wato da ya soma da bismillahir rahmanir rahim, wanda bismillahir rahmanir rahim, malumma suna muna bayani, wato akwai wani fi'ili da ya ɓoye baya wanda yake bayanin wannan basmalan. Misalin na ce bismillahir rahmanir rahim, in zan ci abinci na ce bismillahi, ina nufin zan soma cin, abda'ul akla bi bismillahir rahmanir rahim, zan soma cin abinci da bismillahir rahmanir rahim. To yanzu idan malami zai yi karatu ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai mu ce zan soma karatun Kawa'idut Tasawuf wanda Abul Fadl ko kuma Abul Abbas Ahmad Az-Zarruq yayi, Ahmad Zarruq yayi, wanda wato ake ce Kawa'id Tasawuf. Dan soma wannan karatu da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah, wato bi ismillah, da sunan Allah, bi ma'ana zan soma da taimakon sunan Allah. Ina neman al'ikonsa da sunayensa kyawawa da cewa in yi wannan karatu lafiya in gama ba tare da shaidan ya kawo wato talabbusi a ciki ba. Bismillahi, da sunan Allah zan soma wannan karatu. Ar-Rahman, Allah nan mai gamammen jin kai a duniya. Ar-Rahim, Allah nan mai keɓaɓɓen jin kai a lahira. Malum Hausa na cewa Ar-Rahman mai gamammen jin kai a duniya, bi ma'ana wanda wato tausayinsa ya game komi da kowa, yana da yalwa sosai. Rahim kuma wanda tausayinsa ya keɓance wasu, wato waɗanda a lahira zai jiyar da su daɗi. Allah sa mu dace. To sai ce alhamdulillah, shi malam kenan, Malam Ahmad Zarruq ya ce alhamdulillah, dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah, kama yajibu li azimi majdihi. Ya ce dukkanin yabo su tabbata ga Allah kamar yadda ya wajaba ga girman wato ɗaukakansa, girmansa, wato yadda Allah yake da girma. To wannan godiya da zan yi, in ji malam, ya zamo wato godiyan nan yana daidai da girman darajansa. Wassalatu wassalam, ya ce kuma tsira da amincin Allah, wato zai ma Annabi salati, saboda a ka'ida akan soma abu akan yi koyi da Qur'ani. A ka'ida maluma za su soma karatunsu sukan yi koyi da Qur'ani, da yake Qur'ani bayan an saukar da aka tsara shi an kawo alhamdulillahi rabbil alamin na farko. To sai sa kowane malami shi yana koyi da Qur'ani, in zai soma littafin shi, shi soma shi ma da alhamdulillah. Wa'is kuma sun ce wato shi wato alhamdulillahi rabbil alamin, saboda hadisin nan ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu amrin zibalin lam yubda'u bihi bi zikrillah fa huwa abtaru, wani ruwayan fa huwa ajzamu, wani ruwayan fa huwa aqta'u. Duk wani abu wanda yake muhimmi ne, in dai ba a soma da bismillah ba, wani ruwayan in dai ba a soma da alhamdulillah ba, to mai yankakken wato ƙauna ne. Shi akan haka za mu je wato hutu, za mu dawo mu ci gaba insha Allah. Wassalam.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na gaskiya? To saurara ka ji.
Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jama'a, mun dawo domin ci gaba da waton karatunmu na Qawaidus Tasawuf. In ba mantawa, a ɓangaren mu na farko kamin mu je hutu muna magana ne akan waton Malam Ahmad Zarruq da ya soma wannan littafi nashi mai suna Qawaidu Tasawuf, wanda wato bayan ya gode ma Allah, ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya ce wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Ya ce tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu wa alihi da alayensa. Alayensa shine danginsa, wanda maluma sun yi bayani da yawa akan mene ake nufi da alayen Annabi. Wasu sun ce alayen Annabi su ne duk ɗan gidan wato babbanni da ƙanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, alu Aliyu, alu Abbas, alu Ja'far, wasu sun kara da alu Hamza da kuma ahlu Aqidu. Suka ce wa'annan su ne ahlu bait Rasulu sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suka ce a saboda wani hadisi da ke cewa wato alu Muhammadin kullu taqi, ko kuma kullu taqi alu Muhammad, wato duk wani mai tsoron Allah ma dan gidan manzon Allah ne. To amma ala kulli halin dai, da wancan da wannan duka dai addu'a ne ake yi Allah ya kai zuwa gare su, da yake ba mahallin bayanin wannan ba ne. Wa ba da bayan haka ya ce fal qasdu bi hazihi al muqtasir wa fusuluhu, ya ce manufata akan takaitaccen wannan littafi da na yi da kuma yanda na yi shi fasali fasali, manufata a kai shine tamhidi qawaidut tasawuf, shine me wato tarbiyyantarwa da kuma nunawa mutane ka'idodin da ake bi na wato abin da ake nufi da ilimin tasawufu wa usulihi, da kuma asalin me ake nufi da me manufan tasawufu da sauransu. Ala wajhi bi jami'i bai ala wajhi yajma'u bayna shari'ati wal haqiqa, ya ce ta hanyar ta fuskan da zai hada tsakanin bin shari'a da kuma bin haƙiƙanin me ake nufi da yin abu tsakani da Allah. Yin shari'a shine wato abubuwan zahiri, domin maluman tasawuf suna magana akan shari'a da haƙiƙa, wato bautan Allah akwai zahiri, sannan akwai abin da ke ɓoye. Abin da ke ɓoye ana nufin abin da ke cikin zuciyan bawa. To abin da ke cikin zuciyan bawa da abin da kuma yake bayyane. Abin da ke bayyane, misali in na ce ma sallah, sallah akwai abin da yake bayyane, akwai abin da ke ɓoye. Abin da ke bayyane a sallah shine tsayuwa da na yi da ruku'i da sujada, wa'annan a zahiri suke. To duk abin da suke bayyane a zahirin nan, to ɓangaren shari'a kenan, wanda ilimin fikihu ke tafiyar da wannan. Sannan akwai abin da yake ɓoye, shine haƙiƙa, wannan tsakaninka da Allah ne. Domin mutum yana iya a zahirinsa yana sallah, amma a baɗininsa bai sallah. Shi sa ga Allah ya ce zai azabtar da wasu masu sallah, yana cewa fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Yace wasu masu sallan za a azabtar da su. Me yasa? Saboda a zahirin su ne suke sallah, amma a baɗinin su ba sa sallah, saboda a cikin zuciyarsu la yazkuruna Allah illa qalila, ba sa tunanin Allah. Shi kuwa sallah ana son baɗinin ya ci. To abinda baɗinin ke tunani da yanda yake munajati da Allah, da yake yanda yake yi da tsakanin shi da Allah, wannan abin baɗinin nan shine ake ce ma haƙiƙa. In aka ce haƙiƙa, ana nufin wato yanda imanin ka ya tafiyar da bautan Allah nan da ake gani a zahiri, to a haƙiƙanin zuciyanka ma haka abin yake. Ma'ana haƙiƙani, wato ainihin zuciyanka haka yake nufi. To amma in mutum yana bautan Allah a zahiri sai zuciyar shi ba abin yake nufi ba, to wannan Kaga ba shi da bauta. Shi kuwa Allah zuciyan yake dubawa, kamar yadda wani hadisi ke cewa inna la yanzur ila ajsamikum wala ila bal nama yanzur ila qulubikum. Allah subhanahu wataala bai kallon jikin ku, bai ganin, bai kallon tufafin ku, Allah yana duban zuciyan ku ne. To zuciyan nan da ake son, da Allah ke duba, ita ake son ka gyara ta. Shine ma'ana yasa nan malam ke cewa wato wannan ka'ida da yayi ne ta hanyar yanda za a haɗa tsakanin shari'a, bautan Allah da ke bayyane, da kuma haƙiƙa abin da ke cikin zuciya. An haɗa domin a nuna maka, domin ka iya ka haɗa su ka yi bautan Allah yanda Allah ke so. Wa yaslul usul wal fiqh bi tariqa, sannan yanda za a yi mutum ya haɗa tsakanin usul, wato ilimin tauhidi, wal fiqhu da ilimin fiqhu, wa tariqa da ilimin tasawufu, ya haɗa su su zamo ɗaya. Wato yayin da zahirinka ke bautan Allah shine ɓangaren fiqhu, sannan zuciya tana tabbatar da cewa abin da nake yi ɗin nan wato na imani da Allah ne, ɓangaren usuluddin kenan, tauhidi kenan. Sa'annan kuma ɓangaren ɗariƙa yana nuna cewa eh, abin nan da nake yi ruhi na ya tabbatar tsakani da Allah ake yi. Kamar ka iya ka ce wato ilimin fikihu yana gyara bautan Allah na jiki, domin mutum kun san jiki ne da zuciya da ruhi. Mutum duka jiki ne da zuciya da ruhi. To ilimin fikihu yana gyara bautanka na jiki, sannan ilimin tauhidi yana gyara bautanka na zuciya, sannan ilimin tasawufu yana gyara bautanka na ruhi. To shi sa ya ce wannan ilimi da ka'idodi da ya ajiye zai tafi ne a bisa doron yanda wato za a haɗa tsakanin shari'a da haƙiƙa, zahiri da baɗini, sa'annan kuma a bisa doron yanda zai sadar da ilimin fikihu da ilimin usuluddin, tauhidi kenan, da ilimin wato tariqa wanda ke ilimin tasawuf ɗin kenan. Sai yasa bayan yayi wannan sai ce wa alallahi atamidu, ga Allah na dogara, fi taysiri ma aradtu, da Allah ya sawwaka min, na dogara da Allah ya sawwaka mini saboda in samu sauƙin abin da na yi nufin yi ɗin nan. Kamar yadda mu ma muna tawassuli da wannan magana nashi cewa muna neman Allah ya sawwaka muna mu iya mu tafiyar da fassaran abubuwan da zai faɗi, tun da larabci ne, mu kuma ba larabcin muka iya cancan ba, wato dole ne mu abi shi a hankali, wato yanda za a yi a same shi. Muna neman Allah ya mana haka. Wa ilayhi astanidu, ga Allah na dogara, fi taqiqi ma qasadtu, wurin tabbatar da abin da na yi nufi. Wa huwa hasbuna, Allah shine wato maishinmu, wa ni'mal wakil, ma dalla da Allah wato abin dogaro. Summa aqul, ya ce sai in ce, daga nan ne sai fitar da ka'ida na farko. Duk wanda yake kallon mu a wannan lokaci ya san cewa ga ka'idan sufanci. Yasa kana sufanci ne ko kana inkarin sufanci, ka ji ka'idan da shi za ka rinka yi ma mutane hisabi. Ka yi ma mutane hisabi akan jahilci, sannan ka yi abu ka ce kai sufi ne, kana aikin, kana ɗariƙa, kana amma a cikin jahilci, saboda addinin musulunci bai son a yi abu a jahilci. Sannan addinin musulunci yana azabtar da mutum, bai gobe kiyama Allah ba zai maka uzurin jahilci ba. Gobe kiyama in ka zo in ka ce Allah ban sani ba ne, Allah ba ruwan shi ban sani ba. Allah zai azabtar da mutum akan ko da ya ce bai sani ba, saboda Allah ya riga ya ce maka kai karatu. Shi yasa ayan farko da ta sauka a cikin Qur'ani, abin da Allah subhanahu wataala ya soma wato faɗi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce mai yayi ikra, wato kai karatu. Yasa yin karatu ya zamo wani abu da yake dole ga bawa wato yayi. Yasa idan mutum wato yin karatu ya zama farilla, yasa mutum bai da uzuri idan ya ce wato dole. Haka kuma mutum in ana maganin wani ilimi baka sani ba, don Allah kaka shiga ciki, kaka yi magana. Ba a yin magana a cikin ilimin da ba sani ba. Kaga mutane na magana suna abin nan, ka rinka cewa ai kaza ne, ai kafirci na, alhalin da zaka bi ka'idodin sai kaga ashe abin da kake faɗi ɗin nan ba haka ba ne. Sa kamata da malumma da mu sauran al'umman musulmi mu bi irin ka'idodin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye mana, mu san abu sannan mu yi magana akan abin. Ka'ida ta farko abin da ta ce, alkalamu fi shay'in far'u tasawwuru mahiyatihi. Alkalamu fi shay'in far'u tasawwuru mahiyatihi. Idan aka ce za a yi magana akan abu, ka'idan farko, idan aka ce za a yi magana abu, farko abin da ya kamata ka yi, ana son a nuna maka menene abin farko. Za a sawwara maka wannan abin menene, ya yake. Idan na ce maka waya, to in baka san lamarin waya ba, za ka nemi wato a nuna maka, sannan a nuna maka menene waya, wani aiki yake, me amfaninsa.
To haka nan idan aka ma maganan ko menene, ya kamata ka san menene shi, sannan menene amfaninsa. To haka nan ta sufanci, menene shi, menene amfaninsa, wa fa'idatuhu, menene amfaninsa in an koya, wa madatuhu, akan me yake magana. Domin ya kamata ka sani sufancin nan me amfaninsa idan na iya, idan mutum ya yi, sannan kuma wani amfani yake samu, sannan kuma menene ainihi akan me yake magana. To bishu'uri zihni, amma kamata duka ya zamo ta hanyar wato bishu'uri zihni, ya zama na ƙwaƙwalwa ta fahimci abin, sannan kuma ta san me ake nufi. Wannan fahimtar muktasib, ta yi ƙoƙari ne ta fahimci abin, au badihi, ko dai a ɗabi'ance ne ta gane. Wato akwai abin da mutum yana iya sanin shi sai ya koya sannan ya iya. Akwai abin da ba sai ka koya ba directly, wato Allah ya riga ya a ɗabi'ance kawai Allah ya bari ka iya, kamar shi ne ake cewa badihi. Amma muktasib, duk ilimin da aka ce muktasib, mutum ya je ya koya ne. Akwai ilimin da yake kuma shi ba muktasib ba ne, Allah na sa ma mutum ne badihi. Misali muka duba kamar kuka, kaga kuka ba wanda za a ce maka akwai wanda ya koya masa yin kuka. Kuka badihi ne, saboda yin kuka kawai yaro na zuwa duniya kawai cikin kwakwalwan shi da kuma rayuwansa sai ta shiga yana kuka, ba wanda ya koya masa. Haka dariya, ba wanda yake koya ma mutum kuka, ba wanda ke koya ma mutum dariya, ba wanda ke koya ma mutum yin fitsari, ba wanda ke koya ma mutum yin bahaya. Yin bahaya ba wanda ke koya ma mutum, sai dai kawai zai yi kawai sai ga ya kamata ya yi nishi, abin na zuwa masa ne. To wannan shi ake ce ma badihi. Amma muktasib, abin da aka ce ma muktasib, wannan sai ka koya, sai ka je wurin wani ya koya maka. Kamar yanzu tafiya, kaga mutum da ya taso bai iya tafiya, amma a hankali iyaye na mai tata tata, a hankali a hankali har ya zo ya iya tafiya, yake tafiya. Yasa kaga yin tafiya muktasiba ce. To haka nan abubuwa da yawa na nan a rayuwar ɗan adam, wani muktasib ne sai ya je ya koya sannan iya, wani kuwa badihi ne, a ɗabi'ance kawai ya riga ya iya. To shi sa duk abin da aka ce maka wannan abin ga yanda yake, to ya kamata ka san menene amfanin abin, menene kuma akan me abin ke magana, sa'annan kuma menene ka'idan abin. Abin nan ya kasance badihi ne, an san shi ne kawai a ɗabi'ance, ko kuma abin nan an san shi ne waton an san shi sai an koya a sani. In an koya a sani ne, ya kamata ka san ka'idodinsa. Haka nan in kuma dama dama yana tare da kai ne, ya kamata ka sani. Misalin muna da ɗabi'u da yawa da mutum yake da shi, wanda duk ɗan adam in aka mai alkhairi a ɗabi'ance, da an mai alkhairi to ya san cewa wannan abin wato abin kirki ne. To kaga wannan badihi ne. To duk da alkhairi badihi ne, wato duk wanda aka yi ma alkhairi yana karɓan alkhairi da ka'idan ba da alkhairi. Haka nan kuma akwai abin da yake muktasib ne, shi ma kamata a san ka'idan shi, tunda ana iya a nemo ne. To in za a nemi ilimin nan, ya ake neman sa, kuma an samu ya ake amfani da shi. To haka nan ilimin tasawufu, ya kamata ka san wato menene ilimin tasawufu, kuma me ake son a sani, kuma ina ya fuskanta. To liyarje ilai fi afradi ma waqa alai, saboda yin haka zai bari ka koma a ɗaiɗaikun wato abin da ake son a gane, abin da ake son a gane, saboda ka samu raddan in aka yi abin da bai dace ba a ciki, ka ba da raddi akan wannan abin da aka yi wa qabulan, in kuma inda aka yi abu wanda yake karɓaɓɓa ne sai a karɓa, wata asilan, sannan kuma a san na ne asalinsa, ta ina aka samu, wa tafsilan, sannan a ce kuma in an sami asalin shi a je a rarrabe yaya yake. To shi sa ashe kenan ilimin tasawufu yana buƙatar mu san shi, mu san ka'idan shi, mu san menene amfaninsa, mu san in an yi shi ina ake nufi, me kuma ake son a yi. Sannan number 2, ya kamata mu san cewa a cikin tasawufu akwai wani zai yi wani abu a bashi raddi, a ce wannan bashi cikin sufanci. Akwai wanda zai yi wani abu kuma ka zama kabul. Yasa wanda ke cikin tasawufu idan ya wuce gona da iri inda yayi abu bai dace ba, ana da daman a bashi raddi, a ce a sufaye ba su yadda da wannan abin ba. Haka nan kuma kai da kake inkari, idan ka ga sufaye sun yi wani abu, to sai ka ce a wannan dai yaddadde ne. Yasa ana tsayawa ne a tsakanin inda sufi yayi abu mai kyau, to kowa ya yadda wannan yana da asali a addini, haka ne. Inda sufi yayi abu mara kyau, da sufayen da su je su yadda a'a wannan abin dama ba shi cikin sufanci, wannan dai ya ƙara wani abu ne. Kamar yadda muka gani cikin musulunci, ai musulmi za a ga musulmi wani yana wani abu Na shan giya wanda Annabi ya hana, yana wani abu na ƙarya wanda Annabi ya hana. Kaga da yake wannan abin a ka'idar Musulunci haramun ne, to kaga in yayi za a ce mai yayi haramun ne. Haka kuma sufanci yake, dama cikin addini ne, cikin Musulunci ne, the same thing. Shi yasa in mutum yayi abin da yake haramun ne a Musulunci, ko a sufancin haramun yayi. In mutum yayi abu karɓaɓɓa ne a Musulunci, to ko a sufanci karɓaɓɓa ne, domin sufanci wani reshe ne a cikin ilimin addinin Musulunci. Yasa yana karɓan abin da Musulunci ya karɓa, yana mayar da jawabi bisa ga abin da Musulunci ya mayar. Abin da Musulunci bai yarda da shi ba, sufanci bai yarda da shi ba. Abin da Musulunci ya yarda da shi, sufanci ya yarda da shi. Yasa wannan shine abin da ya kamata da masu inkari da masu wuce gona da iri su fahimta. Falazima taqdimu zalika ala hawdi fihi. Yasa ya kamata kamin mutum ya shiga cikin abu, dole ne ya soma gabatar da sanin abin. Kan mutane da yawa za ka suna ɗariƙa amma ba su san me ake nufi da ɗariƙan sufaye ba. Kamar yadda aka samu mutane da yawa suna inkarin ɗariƙa, su ma ba su san menene ma suke inkari ba. To shi sa akan haka ya kamata mu san haka, ya kamata mu san haka ilaman bihi, mu zamo muna da sanin menene ma ake magana akan shi, wa tahdidan alayhi, muna da sanin menene iyakansa, wa ima'un lima adadi, muna da sanin me ake nufi, me ake son a sani, wani amfani ake so a gane, ina za a je, ina aka fito. Isa sufanci hanya ce da take bin ka'idan Musulunci. Idan shari'a ta haramta abu, sufanci ya haramta. Idan shari'a ta karɓi abu, sufanci ya karɓa. Jama'a, da yake lokaci ya riga, wato na ga injiniya na yana bani sa'in cewa lokaci ya kai, isa za mu ɗan takaita a nan akan ka'ida ta farko. Gobe mun, in Allah ya kai mana rai, sati mai zuwa insha Allah za mu ɗora akan ka'ida ta biyu da ta uku akan wannan kafa da muke faɗi muku, Gaskiya TV, wacce a kowane lokaci tana kiran ku da ku zo ku fahimci me ake nufi da ilimin sufanci, domin a gyara wato al'umma, domin al'umma haɗuwansu shi ke da kyau, ba rarrabuwansu ba. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gaskiya TV, samar da inganci.